Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a cikin karatun littafin Maraici wadda marubuci Abbati Kori ya rubuta. Ne kuma Ahmad A. Umar nake karanto muku daga nan tashar Nagudu TV. Kuma idan ana biye da mu a shirin da ya gabata, mun tsaya ne a kashi na 13, yanzu kuma kashi na 14 na shirin zai ɗora. Hakanan kuma muna yi muku albishir da cewar muna tafa da tattaunawa ta musamman a ƙarshen wannan kashi na 14 da shi marubucin littafin, wato Abbati Kori, inda za mu ji wasu abubuwa dangane da wannan labari na littafin da kuma makasudin rubuta shi. Kamar kuma yadda ya tabbatar mana, ya ce wannan labarin littafin kusan kaso 80 na cikinsa ya faru ne da gaske.
Maraici mai sanya kwalla waye, dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da kwalla.
Ba da jimawa ba, barista Wada ya ga wani mutum ya fito, da ganinsa ba shi da isasshiyar lafiya a tare da shi, suka gaisa da juna. Alhaji Adamu bai taɓa ganin bakonsa ba, sai dai saƙon katin da ya samu yana ɗauke da sunan Barista Wada da kuma shaidar shi lauya ne. Don haka Alhaji Adamu ya yi mamakin ganinsa tare da cewa da shi, "Bismillah." Suka shiga har cikin falonsa inda ya tari bakonsa da fura da nono. Zuwa wani lokaci, Barista Wada ya fara da cewa, "Kaga sai da na sha fura sannan na tuna abin da ke tafe da ni." Suka yi dariyar santi. "Wato ranka ya daɗe, kamar yadda kaga sunana a jikin katina haka yake, sunana Barista Wada, lauya mai zaman kansa. Kuma na zo ne domin mu tattauna wani muhimmin abu da ke tafe da ni. Shin kai ne ka taɓa kai cigiyar wani yaro a ofishin social welfare shekarun baya da suka wuce?" "Ƙwarai na taɓa kai cigiya, amma yarinya ce ba yaro ba," in ji Alhaji Adamu. Barista Wada ya ƙara tambayarsa da cewa, "Menene sunan yarinyar kuma menene dangantakarka da ita? Kana da labarinta ne?" Alhaji Adamu ya tambaya cikin gaggawa. "Ba ni da labarinta, sai dai ina son na taimaka a matsayina na lauya, shi yasa nake son jin labarin nata daga gare ka." Alhaji Adamu ya fara da cewa, "Sunanta Abiya, kuma ni kawunta ne ba mahaifinta ba, ba ta da kowa a duniya da ya fi ni, iyayenta sun rasu tun bata cika shekara 3 da haihuwa ba a duniya." Alhaji Adamu ya kwashe cikakken labarin Abiya tun daga haihuwarta har lokacin da ta ɓace ya ba wa Barista Wada. "Shekara nawa da ɓacewarta kenan yanzu, kuma menene dalilin ɓacewar tata?" Barista Wada ya ƙara zurfafa tambayarsa. Alhaji Adamu ya ce, "Shekaru 20 kenan da ɓacewarta, ranar da ta ɓace bana gari, matata ce ta sanar da ni bayan na dawo cewa ba a ganta ba, kuma ba a ga inda ta shiga ba. Abu kamar wasa, bayan na dawo muka shiga cikiya har wajen ya dukwanta da na sanar da kai, amma shiru. Ka ji sanadiyar abin da ya faru kenan. Kuma ba ka zargin kowa game da ɓacewar tata?" Barista Wada ya tambaye shi. "Allah shi ne ya fi kowa sanin abin da ya faru," in ji Alhaji Adamu. Barista Wada ya ƙara da cewa, "Ka san wata mata da ake kira Hare? Sai a wurinka na taɓa jin suna mai kama da wannan gaskiya," in ji Alhaji Adamu. "Shin ko zan iya samun hotunan Abiya kamar kala biyu haka a wurinka?" Alhaji Adamu ya tashi ya shiga cikin gida ɗakin matarsa Habiba ya shiga neman hoton Abiya. Cikin bincikensa ya ci karo da wasu hotunan Abiya kala biyu. Alhaji Adamu ya kawo Barista Wada a falo, shi kuma ya sa hannu ya karɓa ya sanya su cikin aljihunsa. Sannan Alhaji Adamu ya shiga ɗakinsa ya fito da ƙaton hoton nan da suka ɗauka har da Abiya a ciki. Hoton ya ɗau hankalin Barista Wada sosai, sai ya tambayi Alhaji Adamu da cewa, "Ita kuma wannan fa?" "'Yar uwarta ce da suka taso tare, sunanta Murja, kansu ɗaya, shekarunsu ɗaya, makarantarsu ɗaya, ajinsu ɗaya, kai komai tare nake yi musu," in ji Alhaji Adamu. "Akwai wanda ka sani yana gudanar da bincike game da ita ne?" Alhaji Adamu ya ce, "Akwai sirikina da na wakilta shi yana gudanar da bincike wanda na danƙa masa komai saboda kasancewarsa ɗan jarida." Nan da nan Barista Wada ya tuno da maganar Hajiya Talatu Gurguwa cewa wani ɗan jarida ya je neman marigayiya Hare, wanda hakan ya tabbatar masa da cewa matarsa ita ce Abiyar da Alhaji Adamu ke nema shekara da shekaru. Dalilin da ya ƙi fitowa fili ya sanar da Alhaji Adamu gaskiya shine sai dan yana son ya gano wanda yake da hannu cikin salwantar ɓacewar matarsa Abiya. Kan haka ya ce da Alhaji Adamu, "Kada ka gaya wa kowa, zan ci gaba da bincike, insha Allahu nan ba da jimawa ba zan waiwaye ka." Alhaji Adamu ya rako bakon shi har mota suka yi sallama, Barista Wada ya nufi hanya cike da murna. Tafiyarsa ke da wuya, Alhaji Adamu ya shigo cikin gidan ya sanar da matarsa, wato amaryarsa Hafsa, duka abin da ke faruwa.
Laifin daɗi ƙarewa, wannan haka ne. Haƙuri sanya shi a rai naka zai zama kai ne. Kaddara kuwa yarda da ita imani ne. Samu da rashi haƙuri ke in baki samu ba, 'yar gata.
Wace ce kuma Hare? Murja ta tambayi mahaifiyarta. Habiba ta ce, matar da ta fita da Abiya ce. Murja ta dubi mamanta sannan ta ce, Mama, ba kin ce ta rasu ba? Tabbas ta rasu, amma duk da haka ina tsoro kada a kai ni kotu Murja. In ji mahaifiyarta Habiba. Domin wallahi nayi nayi da ita kafin ta rasu, ta sanar da ni inda ta kai Abiya, amma ta ƙi, wai sai na bata 20,000 kafin ta sanar da ni. Wallahi Murja haka kuwa ta rasu ba tare da ta sanar da ni ba. Murja ta ƙara kwantar wa mahaifiyarta hankali tana mai cewa, Mama, tunda har Allah ya yi ikonsa a kanta yanzu ba ta raye, to menene abin damuwa? Allah ne shaidar ki, kin yi iya ƙoƙarin ki don ta sanar da ke inda ta kai ta, ta ki ta ce sai kin bata kuɗi. Don haka duk wani bincike da zai zo a kanta zai ƙare, ita ce ta gudu da Abiya, babu ruwanki, baki san komai ba akan Hare, tsakaninki da ita cinikayya, banda wannan babu wata alaƙa. Hankalin Habiba ya fara dawowa jikinta saboda ƙarfin gwiwar da ‘yarta Murja take bata. Duk da cewa Habiba bata da cikakken hankali, amma tana sane da abin da ta aikata wa Abiya, kuma a dalilin hakan take yawaita firgita a kowane lokaci.
Kuma kai ke tallafin marayu, kowa ya riƙe ka bashi kwalla.
Barista Wada yana zaune a falon gidansa riƙe da hotunan Abiya a hannunsa. Hotunan sun bayyana tabo a goshin matarsa kamar yadda yake a zahiri. Nan yake tambayar ta da cewa, za ki iya tuna dalilin da ya sa goshinki yake ɗauke da wannan tabo? Abiya ta dubi mijinta sannan ta ce, gaskiya wannan tabon nima haka na tashi na gan shi, kuma mama ta ce haka aka kawo ni wurinta da shi. Barista Wada ya fahimci dalilin rashin sanin wannan tabo da matarsa ba ta yi ba, saboda Abiya na ƙarama a lokacin, shi yasa ba za ta iya tunawa ba. Abiya ta kasa tuna waye Alhaji Adamu kamar yadda mijinta ya tambaye ta, haka ma da ya tambaye ta Murja da Habiba, ta ce duka ta kasa tuna su. Barista Wada ya tabbatar da matarsa babu shakka ita ce Abiya, saboda rashin Hare shi yasa bai gano hanyar da Abiya ta salwanta ba. Wannan yasa ya ɗauka cewa Hare ce ta yi komai wajen guduwa da matarsa zuwa Kano, inda ta kai ta gidan Hajiya ta Bawa. Bayan ya gama nazarinsa, ya tabbatar da matarsa ce Abiyar da Alhaji Adamu ke son gani a tsawon shekarun nan, don haka ya dubi Abiya ƙwalla na zuba daga fuskarsa, amma ya kasa yi mata magana. Da Abiya ta lura da halin da mijinta ke ciki, sai ta shiga lallashinsa da kalamai kamar haka. Haba namiji uban mazaje, haba gwarzon Abiya, ka tuna fa ka yi jihadi da jarumta a ƙoƙarinka na gano asalina. Sai bayan da ka gama komai sannan ka yi kuka, idan ka yi haka ai sai ka tayar min da nawa hankalin nema. Nan ta goge masa hawaye da hankicif ɗin da ke hannunta, sannan shi kuma ya fara da cewa, a rayuwata ban taɓa jin farin ciki ba irin wannan lokacin, saboda na samo miki danginki a garin Gombe, sai dai kuma na kasa gano irin munafurcin da aka yi aka sato ki zuwa Kano. Hakan kuma ya faru ne dalilin rasuwar Hare, wanda Allah ne ya yi ikonsa a kanta. Nan dai ya ci gaba da yi wa matar tasa bayani yana mai cewa, wannan hoton da kike gani, idan kin lura da idon basira za ki ga ba kowa bace sai ke. Ba wai kawai don tabo a goshinki ba, sai don siffarki da ta yi kama da ke a yanzu. Asalinki marainiya ce ta gaske, saboda iyayenki tun rasu kina mitsitsiya. Mahaifiyarki ce ta fara rasuwa awanni 2 da haihuwarki, shi kuma mahaifinki direba ne da ya yi hatsarin mota tsakanin Zaria da Kano. Allah kuma ya kaddara rasuwarsa lokacin da kike shekara ta 3 a duniya. Sunan mahaifinki Malam Sale, mahaifiyarki kuma Malama Fatima, wacce ita ma tela ce kamar ki. Hawaye suka fara gangarowa a idanuwan Abiya. Mijinta Barista Wada ya ci gaba da bayani yana mai cewa, baki san daɗin nonon mahaifiyarki ba wacce ta rasu kuma Allah ya ji ganta, sai na ya dukkanki mai suna Shatu, Allah Ubangiji ya saka mata da alherinsa. Don kuwa tana raye har yanzu, bayan ta yi aure ne kawunki Alhaji Adamu ya ɗauko ki daga wurin Shatu don ya baki ingantaccen rayuwa. Kina da ƙanwar mahaifinki Hajiya Jummai, wacce Allah ya yi wa cikawa a garin Jalingo. Murja kuwa wallahi ita ce yarinyar da kike yawaita gani a mafarkinki a dalilin sabo da shakuwar da kuka yi da juna. Ita ce babbar 'ya a wurin kawunki Alhaji Adamu, sa'ar ki ce kuma ajin ku ɗaya a makaranta ɗaya, koman ku tare ake yi muku. Babu abin da Abiya da mijinta ke yi sai kuka dan tsananin murna da Allah ya nuna musu wannan lokacin. Take Barista Wada ya ɗauki waya ya kira Alhaji Adamu yana mai sanar da shi cewa, don Allah ka yi haƙuri da tambayoyina kuma ka yafe min wasan ɓuyan da na yi maka.
Ni Barista Wada ina farin cikin sanar da kai cewa ni ne mijin Abiya a Kano, kuma insha Allahu ku shirya tarar mu jibi Juma'a, muna nan tafi. Alhaji Adamu ya yi tsalle don murna da jin wannan albishirin, ya yi farin ciki da rabansa da shi tun Abiya na gidansa. Abiya ta kuma sanar da uwar ɗakinta Hajiya Aziza abin da ake ciki. Washe gari Alhamis, musamman Alhaji Adamu ya ɗauko Shatu don ta zo ta ga ikon Allah.
Kyawun yaba kyauta fa tukwici ne ayyo. Kuma babu abin tukwicin wai me zamiyo. Sai dai godiya ga Rabbi dole ne biyo. Ni ne ɗaya mai iya yin kyauta bai gori ba 'yar gata.
Ranar Juma'a tun da safe Alhaji Adamu ya kammala shirye-shiryensa na tarar bakinsu. Shatu da Hafsat suna cikin ɗaki sai hirar al'ajabi suke game da Abiya. Misalin ƙarfe 10 Murja suka iso da mijinta tare da Umma Hajaru. Ƙarfe 11:30 na wannan ranar Juma'ar kuwa ƙofar gidan Alhaji Adamu aka fara kururuwa saboda isowar Barista Wada da matarsa Abiya a gaban mota. A baya kuwa Hajiya ta bawa ce da Munirat ƙawar Abiya, wacce ita ma lauya ce a yanzu haka. Nan da nan jama'a suka kewaye su suna shewa da murnar dawowar Abiya gida. Idanun kowa sai ƙwalla ke zubarwa. Murja ce ta fara zuwa jikin mota suka rungume juna da Abiya tana kuka tare da cewa, "Sannu da zuwa ‘'yar uwata, sannu da zuwa yayata." Daga nan Abiya ta fito daga mota, Shatu sai ta ga kamar Fatima ce ta dawo. Kafin a ankara nan da nan ta faɗi ƙasa sumammiya. Nan da nan aka kwara mata ruwan sanyi, bayan kowa ya dawo hayyacinsa aka ɗunguma cikin falon Alhaji Adamu, inda aka fara cin abincin liyafa da aka shirya da murnar zuwan manyan baƙi. Abiya ta yi kuka sosai saboda ganin 'yan uwanta na jini. Ɗaya bayan ɗaya Alhaji Adamu ya dinga nuna mata kowa tare da kiran sunansa suna gaisawa. Zuwan Alhaji Ibrahim Rabiu da uwar ɗakin Hajiya Aziza sai taro ya ƙara armashi. Bayan an gama cin abinci, Barista Wada shine wanda ya fara jawabi kamar haka. Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan rana mai cike da ɗanbin tarihi. Muna ƙara godewa Allah da ya ba ku haƙuri da juriya na rashin ganin ‘'yar uwarku har na tsawon wannan lokacin, amma sai gashi Allah cikin ikonsa da mu'ujizarsa yau ya kawo muku Abiya, kun ganta ta gan ku. Sunana Barista Wada, lauya ne mai zaman kansa, kuma ni ne mijinta a halin yanzu. Kowa ya tafa masa don jin daɗin bayanansa, sannan ya ci gaba da basu tarihin Abiya tun daga ɓacewarta har zuwa bayyanarta. Bayan ya gama, Alhaji Adamu ya miƙe inda shi ma ya fara da godiya ta musamman ga Allah Maɗaukakin Sarki tare kuma da godewa mijin Abiya wadda ya jagoranci wannan rana ta farin ciki, yana mai cewa, rana ce da Allah Subhanahu wa ta'ala ya tanade ta tun gabanin haihuwar kowa a cikinmu. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya sa muka zama shaidu a yau muka sanya ganinmu a gare ta. Alhaji Adamu ya ba da tarihinta da ƙoƙarinta a lokacin da take gidansa da kuma irin halin da ya shiga na rashin ganinta har na tsawon shekaru 20. Daga bisani ya gabatar da yadukon Abiya wacce ta shayar da ita nononta, kowa ya tafa wa Shatu lokacin da ta fito tsakiyar jama'a don bayyana farin cikinta, yayin da kowa ya shiru yana jiran Shatu ta tofa albarkacin bakinta. Cikin kuka Shatu ta fara da cewa, tun bayan ɓacewar wannan yarinya mareniya na kasa samun kwanciyar hankali a tare da ni, amma yau Allah ya sanya nutsuwa a gare ni. Daga cikin hijabinta ta fito da wani hoton Fatima mahaifiyar Abiya tana mai cewa, wannan mata baiwar Allah ita ce ta haifi Abiya. Hankalin kowa ya koma wurin wannan hoton da ya siffanta kamanninsa da na Abiya, kamar an tsaga kara. Shatu ta ci gaba da cewa, Allah shine abin godiya da ya nuna mana rana mai kamar ta yau. Ta ba su labarin fasahar da mahaifiyar Abiya ke da ita a ɓangaren ɗinki da saƙa. Hajiya Aziza da mijinta suka yi nasu jawabin. Sannan Murja ta yi nata kalamai masu gamsarwa har da irin mafarke-mafarken da take yi na 'yar uwarta Abiya. Munira ta yi magana, sannan Hajiya ta bawa ta fito ta ba da labarin yadda ta samu Abiya da kuma matar da ta kai mata Abiya tare da irin gwagwarmayar da ta sha na aikace-aikace da ta yi da kuma labarin aurenta da almakashi. Daga ƙarshe wannan fili ya bawa marainiya Abiya dama ta furta nata kalamai, inda ta fara da godewa mahaliccinta da Hajiya ta bawa da Hajiya Aziza da sauran mutane da suka taimaka mata a rayuwa kafin ta kawo wannan matsayi. Cikinsu har da mijinta Barista Wada. Ta ba da labarin 'ya'yan da ta haifa guda huɗu, sannan ta je gaban Shatu ta tsugunna tana kuka yayin da ta rungume hoton mahaifiyarta. Abiya ta ƙara nuna godiyarta ga kowa da kowa.
Usman da Yusuf, yayun Abiya da suke uba ɗaya, suka yi murna da ganin ƙanwarsu, kuma ta ce tana son mijinta ya ziyarci kabarin iyayenta don ya yi musu addu'a. Alhaji Adamu da Shatu suka gabatar da Abiya dukkanin kayayyakin da ta gada na mahaifiyarta marigayiya Fatima da suka haɗa da kayan ɗaki irin su gado da katifa har ma da keken ɗinki da sauransu.
Murna fili mun kai har a cikin ranmu. Hankali na kwance ba matsala a tare da mu. Taso taso mazo mana zo ki kusanta da mu. Karki ɗauka a ranki iyayenki ba mu ne ba. Dai mun daɗi yayi karewa zancen mu je. Sai mai haƙuri ke dacewa ya ci riba zo 'yar gata. Ni ma murna dole na yi da samun ku 'yar gata. Burina kullum na ganna a kusa da ku 'yar gata. Na shaida lalle kun bani kulawa ku 'yar gata. Iyaye na ku kirai ni gunku ba za na yi ba 'yar gata. Laifin
To masu sauraro, duka-duka anan muka kawo ƙarshen wannan karatun littafi na Maraici wadda marubuci Abbati Kori ya rubuta. Kamar kuma yadda muka sanar da ku, ga tattaunawar da muka yi da shi wannan marubuci dangane da wannan labari na littafi, wanda a cewarsa labarin kusan kaso 85 nashi ya faru ne a gaske, ya ɗauke shi ya mayar da shi labarin littafi. Bari dai mu ji daga bakinsa don jin me ya ja hankalinsa, a ina kuma wannan abu ya faru da kuma wa ma ya faru. Malam Abbati Kori, bismillah.
Alhamdulillah, littafi na Maraici na rubuta shi a kamar tun lokacin 2008. Kuma kamar da ka sani, shi wannan labarin kusan kashi 80 ɗinsa ko zuwa 70 ya ɗan faru haka da gaske. Kuma shi ne littafi na farko a cikin littattafan da na rubuta shi. Labari ne wanda gaskiya ya ɗan ja hankalin al'umma da yawa, saboda na samu kira ya fi kamar 200 zuwa 300 kan wani littafi.
To kamar shi wannan labarin tun da farko, duk da ka ce ya faru ne a gaske kusan kaso 70 ɗinsa, kamar me za a iya cewa na gasken ne a ciki, kuma kamar menene abin da zai zama na kamar na ƙari ne da kai?
Yawa, kamar shi littafin Maraici, mutum ya karanta shi zai iya gane cewa mutum ne da ya san ya taso a cikin maraici. Da mu rayuwar mu mun rasa iyaye tun muna ƙuruciya. To wannan ya sa muka ga abubuwa da yawa. Ita wannan Abiya ɗin da kake kallo, ina da ƙanwa Abiya wanda na sa mata suna a cikin labarin ɗin. Ƙanwa ta da muke zama mama ɗaya da ita. To kasance kaga maraici, shi marayu, in aka ce maka mutum maraya ne, ka rasa iyaye, ya ga wannan zai girma a nan, wannan zai girma a nan, wannan zai girma a nan. Domin tashi ba mu girma waje ɗaya ba. To wannan abin da ya ja hankali na an tafi wurin tattara irin wannan labari ɗin da faɗakar da mutane akan irin yadda ƙalubalen marayu suke faruwa. Domin a zamanin yanzu nan, Malam Ahmad, daga babanka ya mutu ko mamanka ta mutu, abin da ake fara yi shine ana rabon gadon yara. Musamman ma ba ku da kuɗi. Wannan zai ce za a ɗauki wannan, wannan zai ce za a ɗauki wannan, wannan zai ce za a ɗauki wannan. Because ba wanda zai iya tabbatar ɗin karatunku, lafiyanku da abubuwa da yawa ba wanda zai. Wannan ya jawo hankali na. To ita Abiya ɗin ba ta rayu tare da mu ba. Sai daga baya ma tukunna muka gano ta, muka san ta ma tukunna. To wannan shine dai a taƙaice abin da zan iya.
To kamar za a iya cewa kamar dai yadda rayuwar ita wannan Abiya na cikin wannan labari na Maraici ya kasance a matsayinta na marainiya da aka tafi da ita wani waje har ta zo ta zama shahararriya a ɓangaren ɗinki, duk za a iya cewa haka zaren labarin zahirin ma yake, ko dai a'a akwai kwaskwarima a matsayinka na ƙwararren marubuci?
Akwai da yawa da kwaskwarima da aka yi a labaran gaskiya. Saboda a fito da a ƙarfafa wa su marayu ɗin gwiwa da su san yadda za su nemo na kansu ɗin. Eh, haka ne, akwai wannan. Kuma kamar a shi fasaha ɗin na ko ɗinki ko menene. Allah ya zuba mata wannan dama fasaha ta da su.
Na ga littafin da ka tashi ka yi shi a na ɗaya ne kawai ka kammala shi, ba shi da na biyu ko na uku, mutum ya tashi kawai a karantawa ɗaya Zai karance shi ya gama. Me yasa baka yi tunanin irin salo na marubuta da suke yi ka ja littafin na biyu, na uku, ko dai iya saƙon da kake so ka isar kawai ka gama shi a iya wannan inda ka tsaya ɗin?
To akwai wata mahaifiyar a wata yar mamana da ni tashi a wurinta, ana cewa ta Hajiya Amina Kiru a nan Kano.
No.
Wato ta bani shawara, ta ce wannan littafi ɗin ma ya kamata a ci gaba da shi saboda yadda ya ji hankalin ta. Ita ce editan littafin, ita ne editan ɗinsa. To a halin yanzu ma irin albishir da zan yi wa mutane shine Maraici na biyu zai fita.
No.
Bayan tsawon wannan lokaci, duk da cewa ita Abiya ta rasa ranta ma yanzu haka.
Ita a biyar gasken ko kuma a biyar cikin littafin?
Ta gasken da ta kan wasa ta rasa ranta.
Allahu akbar, na'am.
To amma kuma zan ci gaba da wasu labaran, wasu abubuwa da suka faru kuma, da kuma irin fasahar da Allah ya mun zan ƙara Maraici.
To
Kusan ma na kammala shi ma yanzu aiki yake.
Na'am, to kamar ita a biyar gaske wanda Allah ya mata rasuwa, ita ma ta yi aure ta hayayyafa kamar yadda wannan ta cikin labarin ne, ko kuma a'a ita bata kai ma ga aure ba?
Ita wacce Abiya ɗin na da ta rasu gaskiya ba ta ga aure ba, amma kuma Abiya ɗin da nake da sunan haɗa labarin akan su guda biyu ne.
Na'am.
Akwai ita ɗan bayan ɗan wata ɗin, akwai Abiya kuma ƴar yara, ƴar wana.
Na'am.
Wanda ita aka kai ta Abuja ɗin, wata barista ta ɗauke ta kamar da gani a cikin labarin. Sai dai ba barista kamar na kawai da barista namijin nan, to ita kuma barista ce mata ta ɗauke ta kai ta Abuja. Eh, barista wada ba?
Na'am.
To ita amma wancan ɗin barista wata barista ce daban mace. Da Zainab ita ta ɗauke ta ta kai ta Abuja, yanzu haka tana tare da ita Abuja, tana tare da ita. Ta mata ma aure.
Na'am.
To ita ma na ɗauko skills ɗin wasu abubuwa a cikin da ya faru da ita na ɗan ɗaure a cikin labarin.
To yanzu kamar ita wannan Abiya ta cikin littafin nan, za a iya cewa komai ya kammala. Babbar matsalar da ka nuna dama shine safarar illar ɗaukar yara a dinga kai su gidan aikatau, duk da dai ita ba za a iya cewa abin da ƙarshe ganan sakamakon ma kai ta wannan gidan ya zo ya zama silar da aka kasassaƙa zarurrukan da har aka samo mata danginta ta nan. Labarin Abiya za a iya cewa ya ƙare, ta yi aure, ta fita daga ƙalubalen rayuwa, duk wani abu dai na matsala da ya shafi rayuwa za a iya cewa ta tsallake wannan turakun. To ga ta ta yi aure, ta haɗu da danginta, me kuma za a iya ɗorawa ko kuma albishir ɗin ɗan tsakure daga cikin labarin, me kake so har yanzu ka ci gaba da ɗorarwa a cikin shi wannan littafi kashi na biyu da kake maganan za ka yi bayan kimanin shekara 15 da fitar shi kashi na ɗaya?
Gaskiya ne, to shi wannan labarin da nake rubuta shi na biyu ɗin, na kammala shi ma ya kai shekara 3.
Na'am.
Na ka san shi kalubalen rubutu, Malam Ahmad, ni duk shekara ina cikin littafi guda ɗaya ne kawai.
Na'am.
Abin da yake bani tsoro a rubutu, Malam Ahmad, duk lokacin da na yi rubutu na zo ɗauke shi bayan wata 6 ko wata 3 sai na ga gyara.
Na'am.
To sai in zauna kuma in ƙara duba shi in gani wani irin abu zan ƙara masa. To har yanzu ina ta tunanin insha Allahu cikin shekarar da za mu shiga nan nake so zan ɗauke shi. Babban albishir da nake so ne wa mutane na farko shine labarin da yake na biyu kusan ya fi na ɗayan masu.
Na'am.
Na biyu akwai jan hankali sosai shi ma a cikinsa akan yanayin rayuwar marayu ɗin.
To a tambayar da na yi a nan ita ce, shin za a ɗora daga inda aka tsaya ne akan ita labarin wannan abiyar da aka gano mata danginta ɗin, ko kuma a'a sunan dai zai zama Maraici kashi na biyu ne, amma kuma dai labarin za a kaɗa shi ne ya yi wani bigire na daban?
Yawwa, to a kasan gina labarin akan ta haifi ya Sadiqa. Da kuma auren ta ya mutu da shi wannan wanda nake ce masa almakashi ɗin.
Na'am.
Shi almakashi ma shi ma da gaske akwai shi, kuma shi amma mijin wata ce daban, yin wulaƙanci da yawa wata sai na tashi akan Abiya ɗin.
Na'am.
To wannan yarinyar kuma da gaske ita ma ta taso yanzu ita akan ta za a gina labarin.
Ita Sadiqa.
Idan ta girma ma ina jin kusan ta tana JS class na.
Na'am.
Ina fasahar da ta za mu sa mata fasaha na mahaifiyarta da kuma irin ƙalubalen da samu ita ma.
Tunda ga nan yanda halin mahaifinta yake, kuma ya zo ya ƙwace ta ya tafi da ita gunsa, ba ta tare da mahaifiyarta, dole ba za a rasa ƙalubalen da za ta fuskanta ba.
Yawwa, to mun bibiye ta ƙalubalen da ta samu a gidan da ke ta gidan mahaifinta ɗin, sai za mu birgin labarin yanzu aka insha Allah.
Na'am. To amma ya kake ganin zaren labarin zai tafi akan Sadiqa da sunan maraici kuma, tunda ita ba marainiyar ba ce?
Ai shi ma mijin nata ya mutu, baban nata ya mutu.
Shi almakashi.
Lokaci ya mutu.
Na'am.
Da akwai shi amma ya mutu.
Na'am. Na'am, na fahimta.
Maraice mai sanya kwalla hawaye, dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da kwalla.
Maraici mai sanya kwalla hawaye, dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da kwalla.
Maraice na da sanya rauni, na kwalla. Rashi na iyaye da muni, na kwalla. Kunci wahala sun yi tsanani, rashi na iyaye da illa.
Dukkan danginmu sun guje mu, ba sa jin tausayi gare mu, domin barin iyayenmu fuskoki namu ba su kalla.
Matan yau kuma ba na gobe, na kulla. Rashi a gare mu yayi zobe, na kulla. Duk wanda ya gamma sai ya rafe, yau ba hanyar da za mu bulla.
Maraici mai sanya kwalla hawaye, dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da kwalla.
Maraice mai sanya kwalla waye, dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da kwalla.
Yau babu masauki gare mu, da sanda akwai yau gidanmu, dukkan dangin muna ta san mu, yau kowa ya guje ku kalla.
Sarki Allah ka agaje mu, muna kulla. Domin kai ne Allahimu, muna kulla. Kuma kai ke tallafin marayu, kowa ya riƙe ka bashi kwalla.
Komai duka mun bari ga Allah, don mun san za ya kau da illa. Mun kama salati da sallah, kawo sauƙi gare mu Allah.
Maraice mai sanya kwalla waye, dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da kwalla.
Maraici mai sanya kwalla hawaye, dukan zuciya ta yi rauni, idanu na zubar da kwalla.